Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon irin gagarumin nasarar da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu wurin sheke dubbannin 'yan ta'adda. Akalla sama da 'yan ta'adda kimanin 100 ne dai suka bakunci lahira. A kazalika a yankin jihar Kaduna ma dai, a nan ma dai rundunar jami'an tsaro ta sojoji za ku jidda su ƙara samun wani gagarumin nasara akan 'yan ta'adda yayin da suka sheƙe da yawa tare da tarwatsa sansanin kasuwar gumin ɗan bindiga. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wannan gagarumin rahoto mai daɗi. Yadda hankalin kasuwar gumin ɗan bindiga Bello Turji Kacalla ya matuƙar tashi duba da irin nasarar da jami'an tsaro suke samu akan 'yan tada ƙayan baya, duk da kisan 'yan sa kai sama da mutum 70 da 'yan bindigan suka yi a nan jihar ta Katsina. Hakan bai sa da rundunar jami'an tsaro ta ƙasa ta Najeriya sun yi ƙasa a gwiwa ba wurin ci gaba da barin wuta da kuma zazzagawa maharan ruwan bama-bamai. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara garziyawa can zuwa dajin ta Sambisa da ke ƙasar ta Najeriya a jihar ta Borno. Irin yadda jirgin yaƙin Super Tucano ta yi sanadiyar mutuwar dubbannin 'yan ta'addan Boko Haram yayin da suke zaman ganawa a cikin dajin Sambisa da ke jihar ta Borno. An kai wannan harin ne dai yana zuwa bayan tsawon mako guda da artabun da ya barke tsakanin mayaƙan guda biyu, wato ƙungiyar 'yan Boko Haram da kuma ƙungiyar 'yan tada kayan baya ta ISWAP, yayin da barin wuta game da rashin jituwa da ya barke a tsakaninsu suka hallaka 'yan uwansu sama da mutum 70. Zagazola Makama, masanin harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, shine dai ya bayyana cewa majiyoyi sun laburta yadda sojoji suka kai wannan hari ranar 10 ga Fabrairu shekara ta 2023 a Gaizuwa da ke ƙaramar hukumar Bama ta jihar ta Borno. Majiyoyi sun bayyana cewa hukumar soji ta kira jirgin Super Tucano guda biyu da ke ƙarƙashin atisayen Operation Haɗin Kai bayan samun labarin leƙen asiri cewa 'yan ta'adda ta ƙungiyar Boko Haram na ganawar sirri a cikin dajin Sambisa. A cewar Zagazola, sojoji na isa wajen suka ga sama da 'yan ta'adda sama da mutum 100 tare da dubbannin babura da kuma motocin hawa da kuma muggan makamai a hannunsu. Nan take dai jirgin rundunar jami'an tsaron ta sojoji Super Tucano ba su wata wata ba suka fara zazzagawa ta 'yan tada kayan bayan barin wuta ta sama. Ya ce an hallaka da dama cikinsu yayin da saura kuma suka tsallake rijiya da baya da kuma wasu manya-manyan tarin raunuka a jikinsu. Yayin da aka hallaka tarin 'yan tada kayan bayan a nan cikin dajin ta Sambisa da kuma tarwatsa wasu muggan makaman da suka zo da shi yayin da suke gudanar da wannan tattaunawar a cikin dajin Sambisa da ke can cikin jihar ta Borno a ƙasar ta Najeriya. Tabbas dai wannan gagarumin nasarar da jami'an tsaro suka samu abu ne matuƙa wanda ya dace da 'yan Najeriya su yaba musu, domin ko banza dai an rage iri da dama. Asalin ta'addancin da yake addabar ƙasar ta Najeriya dama tun asalin ƙungiyar ta da ƙayan baya da ta ƙungiyar Boko Haram. Amma cikin kwanakin nan dai 'yan Boko Haram ɗin ana iya cewa ma sha Allah, domin tabbas suna kwashen kashinsu a hannu. Sai kuma can jihar ta Kaduna, za ku je yadda dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi nasarar kashe wasu 'yan ta'adda huɗu tare da ƙwace babura da kuma ƙona sansanin 'yan ta'addan a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar ta Kaduna. Laftanar Kwanal Musa Yaya, mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojoji na runduna ta ɗaya ne ya tabbatar da hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a jihar ta Kaduna. Manjo Janaral Taoreed Lagbaja, babban kwamandan runduna ta ɗaya GOC, ya jinjina wa sojojin bisa nasarar da suka yi, ya kuma yi kira ga al'umma da su ba da rahoton gaggawa tare da ba da haɗin kai da zaran idan sun ga mutane ko kuma idan sun ga wani da rauni a jikinsa, musamman ma dai raunin na harbin bindiga. Dakarun sojoji na Division na One Division ta Operation Open Wheel Punch sun kashe 'yan bindiga huɗu sun kuma ƙwato bindigu da wasu makamai a wani samame da suka kai na kimanin awa 24 a jihar ta Kaduna. Mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na sojoji One Division, Lieutenant Colonel Musa Yahaya ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a Kaduna, kamar yadda gidan jaridar Punch suka rawaito.
Yahayan ya bayyana cewa ana ci gaba da ragargazan 'yan bindiga, masu garkuwa da 'yan ta'adda, masu garkuwa da kuma 'yan ta'adda tare da sauran masu aikata laifuka a arewa maso yamma. Dakarun rundunar ta ɗaya ta sojojin Najeriya da kuma rundunar sojin sama ta Operation Whirlpoint sun yi wa masu aikata laifuka babban illa. A wani hari na kimanin awanni 10 na kimanin awanni 48, dakarun sun kai hari Manin Kuriga, Farin Ruwa, Kwanan Yashi, Maƙera, Dogon Dawa, Maidaro Road, Dajin Kidanda da Yadi da Sabon Birni, duk a ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Wannan dai su ne wuraren da rundunar jami'an tsaron suka samu nasarar kaiwa samame, kamar yadda su ma 'yan bindigan suke kaiwa al'umma samame. Shi yasa dai su ma jami'an tsaro suka shirya samame ba zato ba tsammani yayin da suka kai wa 'yan bindigan munanan ziyara. Ya ƙara bayyanawa cewa yayin artabun sojoji sun yi galaba kan masu aikata laifi, sun ƙwato AK-47 ɗaya da harsashi guda 20 masu tsawon 7.62 mita da kuma babura shida, sun kashe huɗu sannan wasu sun tsere da mugayen raunuka a jikinsu. Ya ƙara da cewa sojoji a ƙoƙarinsu na kawar da ɓata garin har abada sun ƙona dukkan sansanin 'yan ta'addan da kayansu da kuma baburan da aka ƙwace. Nan take dai aka ƙona ba tare da an garzayo da su zuwa cikin gari ba. Babban kwamandan runduna ta ɗaya GOC, wanda kuma shine kwamandan Operation Whirlpoint, Manjo Janar Taoreed Lagbaja, ya bayyana gamsuwa da kuma yadda sojoji suka kai harin yayin da yake jinjinawa jami'an tsaron. Lagbaja ya kuma kira ga mutanen jihar ta Kaduna da sanar da rundunar idan sun ga mutane da raunin bindiga suna neman magani ko kuma sun gansu a wasu wajajen asibiti. Rundunar Operation ta sashi na ɗaya da ke jihar Kaduna sun samu gagarumin nasara yayin da suka share yankunan 'yan ta'adda da suke addaban ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai yankunan jihar Kaduna irin su Maidaro, Kakihil, Kusharki da unguwar Madaki, duk a cikin ƙaramar hukumar Birnin Gwari daga 'yan ta'adda dai, yayin da 'yan ta'addan suka kwashe kashinsu a hannu. Wannan na fitowa ne daga wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar Brigadier Janar Onyema Nwachukwu ya fitar, inda ya ce an kashe 'yan bindiga huɗu, kana wasu da dama sun tsere da miyagun raunuka a jikinsu. Tabbas dai a cikin 'yan kwanakin nan dai an yi matuƙar gagarumin samun nasara akan 'yan tada ƙayan baya, yayin da su kuma can 'yan Boko Haram da ƙungiyar ISWAP suke samun rashin jituwa tsakaninsu yayin da suke ci gaba da hallaka 'yan uwan nasu. Haka zalika kuma a yankunan jihar ta Kaduna, tabbas 'yan bindiga sun jima suna cin karnukan su babu babbaka, yayin da har zuwa yanzu dai 'yan bindigan suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka, duk da irin ƙoƙari da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suke yi wurin daƙile hare-hare da kuma tabbatar da zaman lafiya a yankin jihar ta Kaduna. Amma dai tabbas a cikin kwanaki biyun nan 'yan bindiga suna ci gaba da yaba wa aya zaƙi a hannun rundunar sojoji ta ƙasar ta Najeriya da ke yankin jihar ta Kaduna. Masu sauraro, duka duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan gagarumin nasarar da jami'an tsaro suke samu akan 'yan tada ƙayan baya da kuma yadda jirgin yaƙin Tucano suka zazzaga wa mahara wuta a dajin Sambisa, yayin da aka kashe tarin 'yan tada ƙayan baya da suka hana ƙasar zama lafiya.